Aiki. Ga abun fa, wannan shine abun. So abun wuyan nan shine wannan. Ga gabansa da bayansa. Ga wannan gaban bayan kenan.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Na san mutane da yawa za su yi mamakin ganin wannan abun wuya. Eh, wannan abun wuya ne insha Allah wanda yake matuƙar tasiri insha Allahu ga rayuwarka. Eh, zan faɗi fa'idojinsa guda biyar. Haɗi ne na musamman wanda yana da matuƙar wahala haɗawa, amma wannan in dai ka riga ka mallake shi, to insha Allahu ka gama da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan abun wuya yana maganin wuƙa, takobi, ƙarfe dai kowane kalan ƙarfe ne yana maganinsa. Kowane kalan ƙarfe yana maganinsa. Sannan abu na biyun fa'idansa yana maganin insha Allahu maganin bindiga. Kowace kalan bindiga ne. Masha Allah, kowace kalan bindiga ne. Sannan abu na uku da izinin Allah fa'idarsa yana baduhu. Kun ji abubuwa guda uku? Insha Allah sai abu na huɗu, da izinin Allah yana tsarin jiki, dafa'i kenan. Abu na biyar ɗinsa kuma da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala wannan abun wuya da kuke gani yana jalabi. Wannan abun wuya ya haɗa komai da komai da rayuwar mutum yake buƙata. A rayuwarka daman me abubuwan me kake buƙata a jikinka? Ya mai ma tsarin jiki. Ka shiga sayi ta yadda za ka iya yin wasu abubuwan da wasu ba sa gani, wasu ba za su gan ka ba. Abu na uku sannan kuma ya kasance ya sa maka farin jini, dafa'i kenan, wa jalabi kenan. Sannan ya magance maka matsalar da ta shafi bindiga idan kana yankin da ake tashin hankali. Ya maka maganin takobi, kowane kalan wuƙa, kowane kalan ƙarfe. To ka ga alhamdulillahi. Muddin ka mallaki wannan abun ba dai mutum ba da izinin Allah. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Mutane da yawa da suke tambayan mu wannan abun wuya, to alhamdulillah yanzu mun haɗa shi da yawa. Aƙalla ya kai kusan guda 70 ko 70 da wani abu. Mun fara aikawa da shi wajaje wajaje da izinin Allah. Ga duk mai buƙata ko a ina kake zuwa kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Duk inda kake a faɗin duniya za mu aika maka da saƙonka kuma ya zo gare ka. Ko ta hanyar rafanan mu aika maka da shi cikin 'yan sakwanni ya zo wajenka, ko kuma insha Allahu in a kusa kusa kake mu ba da a mota a aika maka da shi. Bissalam.